Subhanallah shine wato abin da ya shafi tsarkake Allah da girmama Allah da kuma nuna cewa Allah fa shi kaɗai ke nuna ke da dacewa. Duk zaƙin bakinka a matsayinka na mai da'awa ko malami da fasaharka, to in fa Allah bai sa hannu ba, duk mutane ba za su fahimci karatunka ba. Shine fa subhanallah kenan, Allah shine wanda yake sa mutane su fahimta. Wa ma ana minal mushrikin, sharadi na ƙarshe shine me? Kuma ni bana daga cikin masu yin shirka ga Allah. Albara'atu minash shirk, sai ka nisanta kanka da shirka, sai ka duk wata shubuha da wani abu da zai iya ɓata da awanka, to ka nisanta kanka daga wannan abun. So kaga wannan ayan ta kawo abubuwa muhimmai kusan guda huɗu. Na farko, ad'u ila Allah, ikhlasi, ala basiratin, ilimi, ana wa man ittaba'ani, tarayya da kasancewa a cikin mutane, wa subhanallah, dogaro ga Allah a da'awarka, wa ma ana minal mushrikin, kuma ka nisanta kanka daga mabannatan mutane. Yawwa, ba zai yi a ce kana malami ko mai kiran mutane zuwa ga daidai ba, amma kuma kullum majalisan ku ɗaya da mutanen banza. Kai gashi kana cewa kana wa'azi, amma mutanen banza su ne abokan tarayyanka. To wannan ba zai yiwu ba. Shine wa ma ana minal mushrikin. Kaga wannan ayan muhimmiya ce, da ita da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ita kuma wannan ayan ta faɗi abubuwa guda uku daga cikin hanyoyi da sharuɗa na da'awa: hikima da wa'azi mai kyau da kuma abin da ya shafi musu akan abin da yake mai kyau, mujadala. Idan abu bai da kyau, shi ma ba buƙatan ka yi tattaunawa ko kai muƙabala ko mujadala da mutane da sauransu. So waɗannan su ne hanyoyi guda bakwai na da'awa wanda waɗannan ayoyi guda biyu suka ambata. So kaga malam ya kawo shi saboda ya ce maka babu du'a'i ila shahadati Allah ila illallah. Ba inda za a yi kai kira zuwa ga shahada zuwa ga Allah subhanahu wataala sai ka kasance kana da waɗannan abubuwa guda huɗu ko guda bakwai. An gane ko? Wani malami yake cewa akwai muhimman abubuwa da ɗalibi ko mai da'awa yake buƙata. Na farko, ka zama mai ilimi. Kaga wannan ayan ta ce ala basiratin. Na biyu ya ce ka zama mai hikima. Kada ka zama malami wanda ba hikima a cikin al'amuran shi, gaba ɗaya abubuwan ka bankaura ne, har mutane su rinka jin cewa anya wani ba wani abu yake sha ba, ko kuma kwakwalwan shi. In an yi tunanin baka shan wani abu, sai a ce to kila ko yana da taɓin ƙwaƙwalwa, saboda kullum wato bankaura ko kullum zafi ko kullum rashin natsuwa. To kaga wannan ba ƙaramin illa ba ne ga mai karantarwa ko mai so ya fahimtar da wani. An gane ko? Haka kuma abin da ya shafi ya ce ka zama mai ilimi, ka zama mai hikima, ka zama wato mai haƙuri, tunda in ba haƙuri babu maganan wato canza mutane. Abu na huɗu ya ce ka zama mutum karimi, wato mai sauƙin kai, mai kyauta, mai alheri. Bai da amfani a ce sunan ka malami, amma in dai za a buga misali da rowa, to kai ne ƙarshen misali. Ko kuma wato babakere, a ce malam wane, misali da malam wane ya fi kowa babakere. An ce akwai wani malami wanda idan aka je aka yi da'awa, aka yi abin nan, irin alherin da ake samu na da'awa da kyauta da waye-waye, sai ya ce gaba ɗaya a tattara a sa a bayan boot. To su kuma sauran mukarrabai sai su rinka tunanin ko in an isa gida malam zai yi hikima a rarraba misali. To ƙarshen dai labari kenan, da an shigar da su boot ɗin, kayan sun riga sun tafi. An gane? To wannan yana sa mutane su tarwatse daga jikin malami. An gane ko? To sai ka zama alkarim, sai ka zama mai karamci. Duk yadda kake zuciyanka na son abu, to ka san yadda za a yi mukarrabanka su ma su ɗan rinƙa lasawa. Duk inda aka samu ɗan haske, aka samu sarari a rayuwa, to mukarrabai su san cewa malam su ya ɗan shigo gari. An gane? Amma malamin da zai shigo gari kuma duk wanda suke tare da shi ba sa fahimta inda aka sa gaba, to irin wannan malamin yana samun matsala tsakanin da Allah. Kaga ai rayuwar annabi duk haka ne. Idan ana wahala da annabi da sahabbai duk tare ake sha. Idan aka samu sarari kowa sai ya ji a jikin shi. An gane? To haka ake son malami, mutum ya zama karimi. Sai abu na biyar ya ce yana da kyau malami ya zama salim alqalb, wato yana da wankakkiyar zuciya. Zuciyar shi ba ta da hiɗudu, ba ta da baƙin ciki da takaici da damuwa a kan mutane. Za ka ga wani idan yana da'awa, da ka kalle shi za ka ce wannan akwai mutanen da yake ta atakin shi, kullum in yi magana kawai da wasu yake. To irin wannan za ka ce Zuciyar shi akwai ciwo, saboda kullum sai an fassara maganar shi akan cewa da wane yake. To ana so malami ya zama salimul qalbi. Iya fahimtar mutane, ko kayi kuskure a cikin da'awanka, kayi abu na rashin hikima, to kada a fahimci ƙiyayya kake yi ga wasu mutane. A fahimci kawai iya gaskiyanka kenan, iya fahimtanka, amma kada ka bari mutane su gano cewa kai baka da aiki sai sa ma misali mutane ido. Akwai wasu makwabtanka wanda duk wa'azinka kawai a kansu ne, ko kuma kai gaba ɗaya ba wanda ka tsana a wa'azi sai masu kuɗi misali, ko kuma masu zaman majalisa su ne kaɗai ka tsana, ka gane? Ko kuma a ce wa'azinka kullum kwanan duniya ana fahimtar cewa mata sun maka wani laifi da sauransu, har a fara bincike a ce ai matan shi ne ma a gida suke yawan ɓata mai rai da sauransu. To wannan idan malami ya siffanta da wannan, to akwai matsala kenan, an gane ko? So waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. So shi yasa malam ya kawo mana wannan ayan, saboda ta ƙunshi wasu daga cikin salo masu kyau da ya kamata mai da'awa ya kasance yana tare da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai malam ya kawo mana hadisi na biyu, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, cewa daga Abdullahi dan Abbas, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'adhu ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman, qala lahu, sai ya ce masa, innaka ta'ti qauman, lallai kai zaka zo wurin wasu mutane, min ahlil kitab, mutane ne ma'abota littafi, falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon abin da za ka kira su zuwa gare shi shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa fi riwayatin ila an yuwahhidullah, cewa abin farko da za ka fara kiransu zuwa gare shi shine ka kira su zuwa ga su kaɗaita Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya aiki Mu'azu zuwa Yaman. Yanzu abin farko da ya kamata mu lura shine, na farko shine manzon Allah ya yi da'awarsa a cikin garin Makka, ya koma garin Madina. Akwai wurare da yawa da annabi ya je, akwai inda ya kasa zuwa. To daga cikin wuraren da ya kasa zuwa sai ya aika sahabbai, ya ce ku je ku isar da da'awa kaza, ku je wurin wane, ku je wurin wane, ku je wurin wane. Har lokacin da ake zaune a garin Makka da tsanani da azaba yayi yawa, manzon Allah tura sahabbansa yayi zuwa Habasha, ya ce ku je ku samu mafaka ta siyasa mafi karanci a can ba za a azabtar da ku ba, saboda akwai wani sarki wanda yake mai tausayi mai adalci. Ba musulmi ba ne a lokacin da aka tura su wurin Najashi. So kaga wannan ya nuna cewa idan kana kira zuwa ga wani abu mai kyau, to kullum ka rinka tunanin ka faɗaɗa me ka faɗaɗa da'awarka. Shi yasa a ƙarshen rayuwar Najashi da ya mutu, bayan sahabbai sun bar garin har an yi hijira an koma garin Madina, manzo Allah ya ji labarin mutuwansa sai ya ce ku tashi, dan uwanku ya mutu, ku tashi mai sallah. Mata akhukum ashama, dan uwanku ya mutu a garin Habasha. Aka yi ma Najashi sallah, salatul ghaib, wanda da shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya mutu ne akan musulunci. Wanda a lokacin da sahabbai suka je an fafata, an yi tattaunawa akan abin da ya shafi tauhidi da musulunci da sauran, saboda su ma kiristoci ne a wannan garin. To kaga wannan kenan. Haka in ka kalli abin da ya shafi su Hiraqal, manzon Allah ya tura takarda, an tura musu akan su musulunta, har aka yi tattaunawa mai tsawo tsakanin ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da azimin Rum, shi shugaban Rumawa a lokacin. Abu Sufyan yana garin, ya tafi shi ma yayi abubuwa na abin da ya shafi siyasa da sauransu, dan lokacin bai musulunta ba. Ya samu ɗan aiken annabi ya kawo takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yana kiransu zuwa ga musulunci, har aka titsiye wannan ɗan aiken annabin, ana mai tambayoyi na ƙure yana ba da amsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tambayan shi nasaban annabi, aka tambaye shi yana cin nasara, yana yin yaƙi, idan mutane sun karɓi musulunci mai ke faruwa da su, suna ridda koko suna tabbata a musulunci? Duk waɗannan tambayoyin an yi, wannan sahabi yana ta ba da amsa. Haka ya aiki Mu'azu da Abu Musa zuwa ƙasar Yaman, kamar yadda muka gani yanzu a cikin labarin Mu'az. To da manzon Allah ya aike su, kowa in annabi ya aike shi zai zaunar da shi ya ba shi karatun da ya kamata akan waɗannan mutanen. To shi yasa a matsayinka na jagora wajibi ne ka san mutanen da suke kewaye da kai da garuruwa, ka zama wayayyen mutum.
Dan in annabi ba wayayye ba ne akan zamantakewa, to da ba zai san cewa Habasha akwai sarki mai adalci ba, da ba zai san cewa a ƙasar Yaman akwai Kiristoci ba kuma suna da littafi, da kuma Yahudawa wanda su ma suna da littafi. Wanda yanzu haka yankin nan na Yaman da yankin Sham shine ake ɗauki ba daɗi tsakanin abin da ya shafi Yahudawa da Falasɗina, wanda wannan ya samo asali tun daga zamanin annabi suna zaune a wannan yankin a wasu garuruwa. A Yaman akwai Yahudawa wanda har yau suna nan Yahudawa ne a cikin garin. Shine manzo Allah ya aika a je a yi musu da'awa. To farkon abin da ya aika ya ce ma shi ɗan aiken shi cewa ka fara kira zuwa ga tauhidi, ka tabbatar da cewa mutanen nan sun yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. So kuma wannan yana nuna cewa a matsayinka na shugaba, idan ka aiki mutum to ka koya mai abin da ya kamata ya sani wanda kake so ya je ya maka. Ba daidai ba ne kana shugaba ka tura mutum ba tare da ka bashi wasiyan abin da kake so ya ba. An gane ko? To kuma a nan wurin za mu ƙara fahimtar muhimmancin abin da ya shafi tauhidi da kuma muhimmancin sanin mutane. Yanzu idan ka tafi wurin mushriki wanda baya bauta ma Allah, salon da zaka je mai da shi daban. Wanda kuma yake da'awan cewa yana da littafi, yana da wahayi daga Allah, yana da annabawa, to shi kuma salon da ya kamata ka je mai da shi shi ma daban. A wani hadisin manzon Allah da ya tura Abu Musa da Mu'adh ila Yaman ya ce musu yassira wala tu'assira wa bashira wala tunaffira wa tatawa'a wala takhtalifa, cewa ku sauƙaƙa bayani, kada ku rinƙa yin bayani mai tsauri da mutane za su kasa fahimtar ka. Za a ga wani misali in yana maka bayani sai kai minti 15 baka gane inda ya sa gaba ba. To wannan bai daga cikin hikima, shine yassira wala tu'assira, ku zama masu sauƙi wurin mu'amala da wurin bayani. Haka kuma bashira, ku kasance mutane masu ma mutane bishara. Kada ka zo kai ta faɗa mutane za ku shiga wuta, za ku shiga wuta, za ku shiga wuta, a manta gaba ɗaya da maganar aljanna, tsawon karatuttukan ka da komi ba a maganar aljanna da sauransu. To shine bashira wala tunaffira, kakka nisantar da mutane daga Allah. Haka kuma ku haɗa kai, wa tatawa'a wala takhtalifa, ku haɗa kai kada ku rinka yawan saɓani. To a nan wurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Wannan kamar yadda Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo, amma a cikin Bukhari da Muslim da galibin littattafan riwaya na hadisi cewa suka yi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an ya'budullah, wato su bauta ma Allah. Amma Muhammad ibn Abdul Wahhab, kamar yadda wasu daga cikin malamai da suke yin sharhi suke cewa littafin kusan da kayan rubuta shi, wani lokaci zai kawo maka hadisi exactly yanda yake, wani lokaci kuma zai kawo maka shi da ma'ana. To kuma kawo riwaya da ma'ana ba laifi ba ne, tunda nafsin ma'anan shine dai ka isar da shi. Kenan falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ibadatullah. A cikin Muslim da Bukhari ya ce fa idza arafu Allah, idan suka san Allah, daga nan kuma sai ka koya musu sallah, kamar yadda za mu gani a nan. A wata ruwaya ila an yuwahhidullah, cewa su kadaita Allah subhanahu wataala shine aikin farko. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yadda suka miƙa wuya suka bi ka akan wannan, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin. A wata ruwaya fi yawmihim wa laylatihim, wato ka sanar da su cewa Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a cikin yini da dare. Wannan salloli guda biyar wajibi ne, dole ka faɗa musu wannan. Wannan shine abu na biyu da manzon Allah ya ce ma Mu'azu ya faɗa ma mutanen Yaman. To kaga a nan wurin za mu samu fa'idan cewa tabbas salloli na wajibi biyar ne. Abu na biyu, duk in ka cire tauhidi babu wani abu muhimmi a rayuwar mutum kamar salloli. Yawwa, kusan za ka iya cewa abubuwa guda biyu da bai halatta kai kan tafi da su ba. An gane ko? An san kan tafi? Kan tafi shine yadda mai tallan alewa yake yi. Za ka ga jarin shi bai wuce 5,000 ba ko 10,000, sai ya sa jarin gaba ɗaya a cikin faranti ko sai ya ɗaura shi akan tafi guda ɗaya. Yaro in ya zo wucewa da taya ko da gare-gare da ya ɗan buge hannun, me ke faruwa? Gaba ɗaya jarin ya kife ko? To wannan shi ake ce ma kantafi. To idan mutum zai yi kantafi da rayuwarsa, gaba ɗaya rayuwanka ka lalata ta, To abubuwa biyu kai wasa da su, da tauhidi da sallah. To shi yasa a nan wurin da su annabi ya fara cewa ka kira su zuwa ga tauhidi. Abu na biyu shine sallah. Idan mutum ya rasa tauhidi a filin kiyama, to magana ta lalace, ko kuma ka zo da tauhidi amma baka da sallah, to shi ma magana ya lalace. An gane? Saboda mutane category biyu ne. Akwai wanda za a tsayar da su a yi musu hisabi. Su ne wa? Su waye za a yi mai hisabi? Su waye za a yi mai hisabi? Akwai mutanen da ba a musu hisabi, ‘yan wuta ne kai tsaye. Mun yi cewa akwai wanda suke shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba wannan ba. Akwai wanda su ba a aza wani mizani a ce za a auna ayyukansu. Su ne su waye? Kafirai. Duk wanda ya zo bai da kalmar shahada, ba a ajiye aikin shi akan sikeli, bai kai a auna mai aiki ba. An gane ko? Ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Wazani ma ba za a ɗaura mai ba. An gane? Shi yasa a hadisi mai tsawo na Malik ibn Sa'sa'a da Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah ya bayani cewa an zo ranar alkiyama za a ce li yadhhaba kullu qaumin ila ma kanu ya'budun, fa yadhhabu ashabu salibi ila salibin wa ashabu al-awthani ila awthanihim wa ashabu kulli alihatin ila alihatihim. Kowa sai a ce ya koma zuwa ga abin da yake bauta mawa. Masu shirka Yahudawa su ce Uzair dan Allah ne, a ce ku je ku samu Uzairu. Nasara su ce Isa dan Allah ne, a ce ku je ku same shi. Masu bautar rana, ku je ku samu bautar rana. Har sai an gama. Wa zai rage? Illa sai musulmi su rage. A cikin musulmi akwai muminai, akwai munafukai masu shirka. Su ma masu shirka su zo a tantance su, a ce su ma ban da su. Su koya ake tantance su? Shine Allah zai bayyana. Idan Allah ya bayyana zai tambayi musulmi, ya kuke gane Ubangijinku? To tunda yanzu ana magana ne cikin musulmi, to me zai bambance musulmi da wanda ba musulmi ba? Shine sallah. Sai su ce mu muna gane Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar ƙauri da Allah ya ba mu labari yana da ƙafa, yana da ƙauri. Sai Allah ya bayyana a wata sura, sai suna gani sai su ce wannan ba shi ba ne Allah, ba mu gane ubangijin ba. Ya ce to ya za ku gane? Su ce Allah yana da ƙafa, ya mana bayani a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya yaye ƙafan shi, yana yaye ƙafan shi, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ana yaye ƙafan Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan mu'minai masu imani masu yin sallah sai su sujada, sai wasu ma su tafi za su sujada. Fa yadhhar dhahruhu tabaqan wahidan, sai bayan su ya kage. Duk wanda baya sallah idan ya ga Allah, ya ga ƙaurin Allah, ba zai iya yin sallah ba, ba zai iya yin sujada ba. To wannan shi ba suna cikin wanda mai ba za a yi musu hisabi ba. To idan aka gama, duk wanda ya sujada, to waɗannan su ne suka cancanta a yi musu hisabi. Sai a zo a fara maganar hisabi. Manzo Allah ya ce farkon abin da za a sa a mizani shine me? Shine sallah. Idan suka cika sai a ce a kai mutum aljanna, saboda abubuwan bayan ana sa ran za su yi kyau. To shi yasa iyakan tafi da rayuwa shine mutum ya wasa da imani ya kuma wasa da me? Da sallah. To shi yasa a duk inda aka yi magana akan da'awa wanda ba musulmi ba, za ka ji an ce a kira mutum zuwa ga tauhidi, abu na farko. Abu na biyu, a koya mai sallah, shine khams salawat. Fa'ida ta biyu da za mu samu shine salloli na wajibi guda biyar ne, kamar yadda ya zo a hadisai da yawa. Duk da Hanafiya suna cewa wutiri ma wajibi ne saboda hadisin alwitru haqqun ala kulli muslim, amma hadisai da dama sun yi bayani cewa biyar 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 biyar, kuma wannan sallolin biyar sanannu ne. Kenan kaga wutiri sallah ce muhimmiya amma ba wajiba ba ce. An gane ko? Masu imani masu wani mataki na san Allah subhanahu wataala su ne ba sa yadda wutiri ya wuce su. Amma wanda wutiri ya wuce shi musulmi ne kuma ya cika ka'ida tun da ya yi salloli guda biyar. Shi yasa wani balaraban ƙauye ya zo ya samu annabi ya ce faɗa min abubuwa na wajibi wanda in na yi su kawai shi kenan. Manzo Allah ya faɗa mai sallah, faɗa mai zakka, faɗa mai azumi, ya ce na rantse da Allah ba zan ƙara komi akan wannan ba. Manzo Allah ya kama hanya ya juya. Manzo Allah ya ce idan kuna so ku ga ɗan aljanna wanda ya tsira, to shine wannan idan har ya tabbata akan abin da yake yi.
Aflaha in sadaqa, lallai ya rabauta idan ya kasance mai gaskiya. To amma rikicin shine mutum nawa ne ke mai da hankali akan sallah da zakka da Allah ya bashi dukiya da abin da ya shafi azumi. Waɗannan abubuwa guda biyar da muka sani na rukunnan musulunci, wato sai mutum ya yi da gaske a kansu. Allah ta'ala ya samu dace. To shi yasa a nan wurin malam ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah wa anna ila an yuwahhidu Allah fa innahum ata'uka lidhalik. Kuma za mu fahimci bi ɗaya bayan ɗaya cewa ba a haɗa ma mutum abubuwa gaba ɗaya a lokaci ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ya yarda da Allah, to shikenan a ajiye wannan. Abu na biyu, akwai salloli guda biyar, za ka yi su ka yarda da su, to in ka yarda da su sai su ma a ajiye su, an gama kenan. Fa in hum ata'uka lidhalik, in suka yi maka biyayya akan wannan, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ka faɗa musu Allah ya wajabta musu wata sadaka, za a karɓe ta daga wurin masu kuɗinsu a maida ta zuwa ga talakawansu. To wannan shine zakka. An gane ko? Galibin dukiyar mutane a wancan zamanin dabbobi ne da abin da ya shafi amfanin gona, shine galibin dukiyar mutane. Dinari da dirhami wannan ba kowa ke da shi ba, amma dabbobi su ne asalin abin da ake gano wato mutum mai dukiya ne ko mara dukiya ne. To a nan wurin sai Allah yake ce musu, wa manzon Allah yake ce musu a faɗa musu cewa akwai wajibi na zakka, kuma wannan wajibin daga wurin masu kuɗinsa ake karɓa. Duk wanda ke da misali awaki da tumaki guda 40, to zai cire guda ɗaya a matsayin zakka. An gane ko? Idan mutum yana da shi har 100, 100 da abin har zuwa 120, to sai a karɓi guda biyu. An gane ko? Wannan ana ce mai waƙas a yaren fiƙihu, wato abin da ke tsakanin wajibi guda biyu na zakka. Idan kana da 40 za ka fitar da ɗaya. To in kana da 50 fa, 60, 80, 100, duk ba komai a kanka. To wannan adadin da ke tsakani shine ake ce ma alwaqs. To in kun lura da kyau za ku ga adadin da yawa kuma ya linka wannan, amma kuma ba a ce ka ƙara fitarwa ba. To har sai mutum ya kai 120. Idan ya kai 120 to yanzu zai fitar da guda biyu. An gane ko? To wannan shine wajibi na zakka. To amma manzon Allah sai yake faɗa ma ya ce yake faɗa ma Mu'az cewa ka faɗa musu wannan fa wajibi ne. Wannan abu na farko da ya kamata mu gane kenan. Abu na biyu, za a karɓa daga wurin masu kuɗinsa a maida wurin talakawa. Me za mu fahimta wannan? Za mu fahimci abu biyu. Abu na farko shine zakka ba a fitar da ita daga community ko society da aka karɓe ta. Haka ya kamata, sai in an samu wadata a cikin wurin. A garin suwa ne babban mai kuɗi ne kuma akwai talakawa a wurin, zakkan shi idan an karɓa to a cikin garin za a raba zakkan. Shine min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. An gane ko? To kaga wannan abu na farko kenan, cewa zakka in ba dole ba ko kuma ba an samu wadata ba, to ba a fitar da ita daga inda aka karɓe ta. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, za mu fahimci cewa min aghniyaihim ana nufin masu kuɗin su musulmi, faturaddu ila fuqara'ihim, talakawansu musulmi. Shi ma da wannan hadisin mun fahimci cewa ba a ba kafiri zakka. Duk wanda ba musulmi ba ne ba a ba shi zakka. An gane? Ba a ba shi zakka. Asalin zakka ana ba musulmi ne, za a karɓa daga hannun musulmi a ba musulmi. Sai in akwai hikima babba wurin abin da ya shafi ɗaukan zakka, kuma ita ma abin da ya fi dacewa shine a yi amfani da wani dukiyan ba ta zakka ba. Kamar yadda annabi a wurin tarin ganima sai ya ɗauka ya ba wanda ba musulmi ba saboda ya jawo hankalin shi, shine wal mu'allafatu qulubuhum. An gane ko? To akan ba su idan ana so a lallashi zuciyansu. Ko mutum ya shiga musulunci yau, imanin bai gama tabbata ba, sai aka samu ga wani mai kuɗi zai fitar da zakka, sai a ce to wannan duk da cewa talaka ne kamar sauran talakawan musulmi, to amma ya fi sauran talakawan saboda ya karɓi imani, shigowar shi musulunci kenan, a ƙara tabbatar da shi a musulunci, sai a ɗauki zakkan nan a dunkula mai, shi ma ya ji da kyau ya gane cewa musulunci wato addini ne mai tausayi mai rahama. An gane ko? To wannan akwai shi a cikin Qur'ani, shine wal mu'allafatu qulubuhum. An gane ko? To wannan fa'idojin guda biyu a duka wannan hadisin ya nuna mana cewa ana tabbatar da zakka a cikin talakawan da ke gari Haka kuma ana mai da ita ne zuwa ga musulmi, ba wanda ba musulmi ba. An gane? Amma idan akwai wata dukiya, shugaba zai iya ijtihadi ya ba wanda ba musulmi ba saboda ya jawo su zuwa ga musulunci. Kamar wannan balaraban wanda ya zo daga wani ƙauye bai musulunta ba, mutanen garin shi ma duk ba musulmi ba ne. Ya zo yana ta kallon annabi, yana buɗe baki, yana ganin dabbobi, ga raƙuma nan an tara raƙuma da yawa tsakanin dutse guda biyu, gaba ɗaya a cike da jajayen raƙuma. To shi kuma mutumin ba abin da yake girmamawa kamar me? Kamar raƙuma. An gane ko? Kamar mu a wannan zamanin a ce me aka fi girmamawa cikin nau'ukan kuɗi? Eh, dala. Yawa. Kamar mutum ya zo ya ga jakan dala, kaga sai ya fita hayyacin shi misali. Ko kuma mutum ya ga an zo an jera motoci, in yana girmama motoci ya gansu da yawa. To haka wannan balaraban ya zo yana mamaki. Manzo Allah da ya kalle shi ya ga yadda yake sha'awa, yake son wannan abin, sai ya ce ka je tsakanin waɗancan dutsen guda biyu, duk raƙumin da ka gani a wurin ka ɗauka na baka. Sai kawai mutumin sai ya haukace malam. Irin wannan ƙaramin, irin ƙaramin zauce wannan malam. Ya gigice. Ka san kana so ka ga kyauta ta gigita mutum, to ka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan annabi zai gigita ka da kyauta. Mutumin nan sai ya gigice, sai ya kama hanya, sai ya tafi ƙauyensu. Ya je ya ce ya qaumi aslimu fa inna muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Ku zo ku musulunta, ku zo ku musulunta, saboda Muhammadu baya tsoron talauci. In ya fara baka kyauta baya tsoron talauci. Ya gargado gaba ɗaya mutanen garin suka zo suka musulunta saboda kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ana ba kafiri kyauta, wanda ba musulmi ba ana ba shi kyauta. Kamar dan uwa, akwai wanda Allah ya jarrabe su shashin ƴan uwansu ba musulmi ba ne, to ku rinka kyautata musu saboda me? Saboda ku jawo hankalinsu zuwa ga musulunci, ko makwabci, ko wanda kuke wurin aiki ɗaya da shi. To duk wannan akwai hikima a ciki. Amma dukiyar zakka, ta asalin dukiyar zakka, to ita ta musulmi ce, sai in akwai lalura ba yadda za a yi sai a fitar da ita daga hannun musulmi. An gane ko? Faturaddu ala fuqara'ihim fa innahum ata'uka lidhalik. Annabi yake cewa Mu'adh, in har suka yi maka biyayya akan wannan, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Iyyaka, iyyaka, ka shedinka, yake faɗa Mu'azu, ka shedinka da bibiyan dukiyarsu da suka fi so. Za ka ga wani yana son uwar garke, shikenan sai ka zo an turo ka a matsayin wanda zai karɓi zakka, sai ka zo ka duba, sai ka ga saniyar da ya fi so, sai ka ce wannan za a ba da. To kaga wannan ba a nemi zaman lafiya ba. Gashi musulmi ne ya yadda zai ba da, to amma kada kai targeting din abin da ya fi so. Kaga wannan hikima ce ta manzon Allah da kuma koya maka da'awa. Duk lokacin da ka ga mutum yana girmama wani abu, in ka ga yana abin nan, yanzu ko mota biyar mutum ke da shi, za ga guda ɗaya ta fi shiga ran shi. To mai hankali baya targeting din wannan wanda tafi kyan, ko da aro zai yi. In ka zo wurin Alhaji sai ka ce a ɗan taimaka a bani, sai ka nuna ƙaramar, to ya nuna kai mai hankali ne. Amma motar da mutum ya fi so, an gane ko, sai ka zo ka ce ita kake so wani ko wani abu nan, an gane ko, ka ce a baka ɗani da sauransu, wannan rashin hikima ne. Ko kuma ka ga mutum baya sa riga sai za shi ɗaurin aure ko kuma wani babban taro, rigan da ya fi girmamawa, kawai sai ka zo ka same shi, ce Alhaji wallahi rigan nan nake so ka bani. To ka ga wannan shi ma babu hikima, ba hankali. Duk lokacin da ka lura mutum yana son abu yana girmamawa, to ka rinka nisantan wannan abu. Shi ne mazala ce iyaka wa kara'ima amwalihim. An gane ko? Iyaka ismul fi'il ne, yana aikin fi'il, kaga kara'ima maf'ulin bihi bi iyaka. An gane ko? Kaman dunaka, dunaka lidgham al-kabir, iyaka wa kara'ima amwalihim. Abinda mutum ke so to kakka abin nan. Idan yana da awaki guda 40, idan ka tashi ɗaukan guda ɗaya, sai ka duba wanda bai damu da ita ba, tunda an ce a ɗauki ɗaya cikin 40, to wanda ba ita ya fi so ba sai ka ɗauka. Wanda ka fahimci cewa gadon ta yi tun daga kakan shi misali, ita ce ta haifi kaza, ta haifi kaza, ta haifi kaza, to kakkai pointing ɗin wannan ka ce wannan ne ke so a ba da. An gane ko? To ba a haka. Shi ne manzon Allah ya ce iyyaka wa kara'ima amwalihim. Sai kuma annabi ya ƙara faɗa masa wani nasiha, wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron da'awa, addu'an wanda aka zalunta, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha Wa bainallahi hijab, domin ita wannan addu'an, fa innahu, wannan damiru sha'an ne, wato yadda al'amarin yake, ita addu'an wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninta da Allah, kai tsaye take komawa zuwa ga Allah. To shi yasa zaka ga wasu mutane a rayuwa suna ta shan wahala, rayuwarsu ba ta kyau, su wahala, ‘ya'yansu su azabtar da su, matansu su azabtar da su, duk abin da suka taɓa a rayuwarsu bai albarka. Baka san me yasa ba. In ka je ka bincika ka bincika, sai ka ga me? Addu'an wanda aka zalunta ne. Idan mutum sana'ar shi zaluntar mutane, to duk yadda ya so rayuwar shi ta kyau, wallahi ba ta kyau. Za ku gani haka idan baka yi bincike mai yawa ba, za ka ga kamar zahirin rayuwarsa yana jin daɗi ko akwai wani abu mai kyau, amma da ka karanta rayuwarsa gaba ɗaya sai ka ga a cikin baƙin ciki da wahala yake. Saboda me? Saboda ya zalunci wani ya ce Allah ya isa, ya zalunci wani ya ce Allah ya isa, ya zalunci wani ya ce Allah ya isa. A ƙarshe sai ka ga rayuwarsa ta yi muni. Wani lokaci za ka rayuwar ta yi kyau ɗin, iya bincikenka ta yi kyau. Me ake so a yi maka? Ana so a ɗago maka shi ne, sai an nuna ma mutane cewa wane Allah ya ɗaga shi sama, sai Allah ya wurgo shi ƙasa. Saboda in ba a ɗaga shi ba, mutane ba za su koyi darasi akan wannan zaluncin da ya ba, sai Allah ya ɗaga shi, sai ya nuna shi akan cewa wane babba ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Idan Allah ya tashi wurgo shi ƙasa, sai ya zama ibra, ya zama misali daga cikin misalai da mutane za su rinka bugawa. A ce ka duba irin rayuwa irin na wani, ka duba yadda ya ƙare, me ya faru? Ya zalunci wani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mata ma in ya aura zaluntar su yake, yaran su ma, yara ya haife su ya zalunce su, yana da yadda za a iya kai su makaranta ya wulaƙanta su, bai kai su makaranta, bai ba su abinci, bai kaza, bai kaza, bai kaza. Sai ga Allah ya jarrabe shi tun daga cikin gidan shi. To shine ittaqi da'watal mazlum. To kaga wannan wa'azuzzukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shawarwari da ya ba Mu'azu, ga su a taƙaice, amma kowane guda ɗayan ka ɗauke shi za ka ga babu kamar shi. Shi yasa malamai suka tattauna, suka ce a cikin wannan hadisin ba a yi bayani akan azumi ba, ko a cikin wajibai an ce su bauta ma Allah, su yi imani, ko tunda rukunan musulunci da me da me, shahadatu Allah ila illallah, ko wa anna muhammadar rasulullah, ko wa iqamis salah, ko wa ita'iz zaka, wa sawm Ramadan, sai me, wa hajjul bait. To abu nawa ne ba a faɗa ba cikin rukunan musulunci a nan? Biyu. Ba a faɗi azumi ba, ba a faɗi aikin hajji ba. Sai malamai suke tattaunawa, me yasa a nan cikin wasiyar da annabi ya ma Mu'azu ba a faɗi waɗannan abubuwan guda biyu ba? Waye zai iya mana hikima ya fito mana da fahimtar shi? Sai a yi mai kyauta. Yawa Sheikh Khalid. Me yasa?
Saboda duk wanda zai iya kiyaye waɗannan, ya ba da su yadda ake buƙata, to tabbas zai iya azumi kuma zai iya aikin hajji.
Masha Allah, barakallahu fi. Gaskiya ya kamata a yi masha Khalid wannan amsan. Shi ne kusan amsa ta farko da malamai suke ba da a cikin littafi, cewa an ce ya yi kira zuwa ga abubuwan da suka fi wahala. Waɗannan abubuwan guda uku, in dai mutum ya riƙe su, to ba ka shakkun cewa zai iya yin sauran. Misali yanzu sallah biyar, in ka ga mutum ya riƙe sallah, to ka shaida cewa mutum ne mutumin kirki mai imani, mafi ƙaranci yana son Allah. An gane ko? Kuma duk mai dogewa akan salloli biyar akan lokacinsu, za ka samu cewa azumi ba abu ne mai wahala a wurin shi. In dai mutum yana yin sallah biyar akan lokaci, to maganan wai Ramadan ya zo ya ƙi yin azumi, wannan da wahala ka ga haka. Ban sani ba ko kun taɓa gani, ni da ban taɓa ganin mai sallah biyar ba kuma baya yin azumin watan Ramadan, baya wasa da sallah, amma kuma watan Ramadan ya zo ya ƙi. Ni ban taɓa gani ba, ba uzuri ba komai, ban taɓa gani ba. So wannan ita ce da wahala sosai, shine amsan da malamai suka ba da. Haka tauhidi, kaga mutum ya ƙaurace ma boka, ya ƙaurace ma duk abin da zai bata mai imani, to wannan mutumin babban mutum ne, saboda akwai jarabawa a rayuwa, yana son wasu abubuwa bai samu ba da sauransu, duk ya haƙuri ya tsaya akan tauhidi. To ballantana kuma a zo uwa uba abin da ya shafi mai dukiya. Idan ka ga mutum yana fitar da zakka yadda Allah ya sa ya ce, baya ɓoye dukiyarsa, Allah ya ba shi dukiya mai yawa, idan aka zo ana lissafi baya togace wasu, ya ɓoye su, ya canza musu hanya, to wannan mutumin ba ƙaramin mai imani ba ne. Shi yasa kai tsaye fa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aka samu wasu ƙabila gari guda suka ce su sun kafirce. Me yasa kuka kafirce? Suka ce gaskiya dukiya da zakka da muke ba da dama saboda annabi muke ba da, yanzu kuma gaskiya annabi ya mutu ba za mu ba da ba saboda girman dukiya. Shine aka yi hurubun ridda wanda Abubakar radiyallahu anhu ya jagoranta, sai da aka dawo da su cikin musulunci. Wasu daga cikinsu da ba su dawo ba aka yaƙe su saboda yadda dukiya take da zafi a cikin zuciyar ɗan adam. Kuma wanda suka san masu kuɗi, suka san masu dukiya, suna faɗa suna cewa inda mutane a kowace ƙasa a kowane gari suna fitar da zakka tsakani da Allah, yadda Allah ya ba su dukiya haka suke lissafa su fitar da 1 cikin 40 ko su fitar da 2.5 cikin 100 na abin da Allah ya ba su, to da wahala ka ga baƙin talauci a cikin wannan al'umma. Da wahala ka ga baƙin talauci. In ka ga mutane suna fama da baƙin talauci, to ka tabbatar da cewa masu dukiya ba sa fitar da zakka yadda ya kamata. Wani abu suke ɗauka su ba da su ɓoye abubuwa da dama. An gane ko? To shi yasa malamai suka ce dalilin da yasa ba ambaci azumi da aikin hajji ba akwai wannan dalilin. An gane ko? Saboda haka Sheikh Khalid, me ya kamata a ba da ne? Gashi kai babban malami, ballata za a maka kyauta. Eh, littafi? To insha Allah za a nemo maka littafi mai kyau. Idan na je Kaduna zan zo da littafi mai kyau insha Allah, sai a kawo maka. Insha Allah. Sai akwai wata amsa banda wannan? Akwai wanda ya iya kawo wata hikima da yasa ba a faɗi zakka da ba a faɗi azumi da mene ba da aikin haji? Wasu malamai suka ce lokacin da manzon Allah ya aiki Mu'azu shekara ce ta 10, galibin malamai sun ce, wasu sun ce shekara ta 9, kaga ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce kuma an aike shi ne wata 5 kafin azumi ko kuma kusan wata 6 kafin azumi. Saboda haka lokacin da aka aike shi Yaman akwai lokaci mai tsawo kafin azumi. Saboda haka cikin abubuwan da aka ce ya je ya sanar da su na gaggawa waɗannan abubuwan da suke buƙata. Amma azumi da aikin hajji, tunda aikin hajji sai bayan azumi da kusan wata nawa ake aikin hajji, kusan wata 3 ko? So da azumi da aikin hajji lokacin su bai yi ba. Sai manzon Allah ya ce a je a karantar da su abubuwan nan guda 3 wanda su ba su da alaka da wani lokaci, ko da yaushe ana buƙatan su. Ana buƙatan su san zakka, ana buƙatan su san sallah, ana buƙatan su san shahada. An gane ko? Sai aka jinkirta wancan saboda lokacin shi bai yi ba. Wasu haka wasu malamai suka faɗa. Allah ta'ala ya sa mu dace. So kaga wannan hadisin babba ne, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi da ɗan bambanci abin da ya shafi lafazi. Walahuma, kuma daga gare su Bukhari da Muslim, an Sahal bin Sa'ad, daga wani sahabi matashi da ake ce ma Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Wannan sahabin mutumin Madina ne, kuma an ce mahaifinsa shi ma sahabi ne. Yaro ne ƙarami, duka duka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya shekaran shi 15. Sahal ibn Sa'ad ya rawaito hadisai da dama a cikin Bukhari da Muslim. Hadisansa ana cewa an rawaito hadisi sama da 180 daga gare shi, dan shekara 15 sanda annabi ya bar duniya. To yaushe ya fara zuwa majalisin annabi? Yaushe ya fara haddan hadisai? Kaga yaro ne mai ƙwazo. Saɓanin yanzu mu duk ɗan shekara 15 kamar ma ƙaramin mahaukaci ne a wurinmu, tunda ba ma iya sa shi ya ja sallah, ba ma iya sa shi ya je wakilce mu wurin karɓo aure ko wani abu, saboda training ɗin ma da aka bashi gaba ɗaya ma bai ma kai ma ya fara yin hankali ba. Saboda in yana shekara 7, 10, 11 koran shi ake yi, duk inda ya zo ma inda ya kamata ya koyi hankali sai a ce tashi ka tafi. To wannan ita ce tarbiyyar da muke yi mara kyau. Amma a majalisin annabi yanzu kaga kana da su Abdullahi dan Abbas, kana da irin su Sahal ibn Sa'ad, dukkan su annabi ya rasu suna yin shekara 15, wanda ke nuna maka cewa a majalisin annabi akwai ƙananan yara. Shi yasa Sahal ibn Sa'ad shi ya rawaito wani hadisi mashhuri, za ku san hadisin, cewa wata mata ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi na zaune, sai ta ce ya Rasulallah, na baka kaina, ka aure ni in kana so. Fasa'ada ilaiha an-nazara wa sawwabahu. Sahal ibn Sa'ad ya ce manzon Allah ya kalle ta daga ƙasa har sama, yana ta kallanta daga ƙasa, tunda sharaɗi na aure shine mai ka kalli mata ko?
Ba a auren mace ai baka ganta ba, ko ba haka ba yan uwa? To shine annabi ya kalle ta, ya ƙare mata kallo, shine ma'anan magana. Sai manzo Allah ya ce mali fi nisa'i min haja, ba ni da buƙatan mace a yanzu, ba na buƙatan ƙarin aure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu sai ya ce ya Rasulullah, ni ina buƙatan aure, ka auren min da ita. Sai annabi ya ce to je ka kawo sadaki. Majalisan annabi kawai wato talk and do ne, yanzu kawai ana yi za a yi a gama. Ya ce je ka kawo sadaki in aura maka ita. An gane wannan sahabin ya je babu abin da zai kawo, bai da kuɗi, ya dawo ya ce bai da komi. Me kake da shi? Ya ce wallahi wannan zanin kawai da nake ɗaurawa daga wuyana in ɗaura har ƙasa in abin nan shi kawai nake da shi. Sai manzo Allah ya ce me za ta yi da zanin ka? In ka raba biyu kai bai ishe ka ba, ita bai ishe ta ba. Ka je ka nemo wani abu ko da khataman min hadid, ko zobe ne na ƙarfe. Ya tafi ba zoben, aka je aka dawo dai, a ƙarshe dai aka aura masa wannan mata da Alƙur'ani. Ya ce ya da suratul Baqara da kaza da kaza. Manzo Allah ya ce na baka ita akan ka aurar da ita, koyar da ita Qur'ani. Aka yi amfani da Qur'ani ya zama mai sadaki. Wannan hadisin mun san shi da ma'anonin shi. Wannan sahabin Sahal ibn Sa'ad yana ɗan ƙarami a cikin majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka sahabi ne wanda yake mai girma, kuma ya rasu a garin Madina bayan ya shekara kusan 80 da wani abu. Wasu malamai irin su Ibn Sa'ad suna cewa shi ne sahabi na ƙarshe da ya mutu daga cikin sahabban annabi a garin Madina. Shi ne sahabi na ƙarshe, daga kan shi babu wani sahabi a Madina da ya rage. Haka Ibn Sa'ad malamin tarihi yake faɗa. An gane ko? To shi ya rawaito wannan hadisin, yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybar. To kaga wannan shi ma an fita ranar Khaybar da shi kenan. Manzon Allah ya ce a ranar Khaybar, la u'tiyanna rayata gadan, zan ɗauki tutan mu na yaƙi gobe, zan ba wani mutum, rajulan, wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, wannan wanda zan ba din yana son Allah yana son manzansa, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa su ma suna son shi. Yaftahu Allahu ala yadai, Allah zai buɗa mai Khaibar gobe, saboda an yi kwana da kwanaki ana gumurzu, ana so a fasa garin an kasa. A ruwayar Imamu Ahmad ya ce akwai rana da manzon Allah ya ɗauki tuta ya ba Abubakar radiyallahu anhu. Abubakar ya shiga, aka fafata, aka fafata, aka kasa kutsawa, aka kasa fasa wannan garin. Aka dawo washe gari manzon Allah ya ɗauki tuta ya ba Umar Ibn al-Khattab. Ba sai an faɗa muku ai Umar ba. Umar shi ma yayi bala'i iya bala'i a fasa wannan garin, saboda wato suna da hisin, suna da ganuwa mai ƙarfi, ga ƙarfin Yahudawa ne. Ku fahimci cewa ba yau aka fara ɗauki ba daɗi da ba da Yahudawa. A lokacin shi ma Umar ya buga ya buga aka kasa kutsawa. Sai manzon Allah ya ce gobe zan ba da wannan tutan ga wani mutum wanda yake son Allah yake son manzon Allah, kuma Allah da annabi suke son shi, kuma Allah zai buɗa masa mai gobe goben nan, yaftahu Allahu ala yadayhi. To waye wannan mutumin? Kaga ai babban al'amari ne a ce Allah na son ka da annabi kuma kai ma kana son su, kaga wannan babban al'amari ne. Fabatan nasu yadukuna lailatahum, sai mutane suka kwana suna ta muhawara, suna kai komo, suna tunani a wannan daren nasu, wai waye wannan, ayyuhum yu'taha, wa za a ba wannan tuta? Saboda ba ba da tutan ba kawai, shaida daga wurin annabi cewa Allah na son ka ba ƙaramin abu ba ne. Annabi na son ka kuma kai ma kana son Allah, kana son annabi. Kaga wanda aka bashi wannan shaidan ai ba dan wuta ba ne. An gane ko? Sai mutane kowa ya ta tunanin ya za a yi su zama wannan mutumin. Kulluhum ayyuhum yudaha. Falamma asbahu, da suka wayi gari, ghadaw ala rasulillah, sai suka buga sammako, kowa ya tafi wurin annabi. Ana ta tunanin tunda an ce jiya da daddare an ce gobe zan ba da tuta ga mutumin da Allah zai buɗa mai, shi zai sa mu ci nasara. Kuma banda wannan Allah na san shi, shi ma yana son Allah, manzon Allah na san shi, shi ma yana son manzon Allah. Ana wayan gari sahabbai, ko san sahabbai ba sa jira in dai akan irin wannan ne. Sai kowa ya kama hanya aka tafi wurin annabi, kowa yana so a ce shi ne.
Gadaw ala rasulillah kulluhum yarju an yu'taha. Dukkan sahabbai suna fata a ce su za a ba wannan, kowa yana so a bashi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali, ina Ali dan Abi Talib. Ku gane matsayi irin na Ali radiyallahu anhu. Shi yasa wasu malamai suka ce wa hadha min asahhi ahadith fi fadli Ali radiyallahu anhu. Wannan hadisin yana cikin mafi kyawu daga cikin ingantattun hadisai da aka rawaito akan falalan Aliyu radiyallahu anhu, saboda 'yan Shi'a sun rawaito dubunnan hadisai na ƙarya. To amma akwai ne, akwai hadisai na gaskiya daga cikin wanda suka fi inganci akwai wannan. Duk sahabbai sun zo, kowa yana so a bashi tuta. Da suka zo annabi duk ya gansu sai ya ce ina Aliyu. Kaga a lokacin kenan Aliyu baya wurin, annabi bai gan shi ba. Faƙila, sai aka ce fa huwa yashtaki ainihi, ai Aliyu yana can idon shi na mai ciwo. Fa arsalu ilaihi, sai aka ko aka tura mai, tunda kowa ma sauri yake yi mai bishara. Fa utiya bihi, sai aka zo da Aliyu, gashi nan ya zo idon shi sun yi ƙanana, yana ta fama da ciwon ido. Fa basaqa fi ainihi wa da'a lahu, sai manzon Allah ya yi tofi a idon shi, wa da'a lahu, sai ya masa addu'a. Kaga a nan wurin mun san wato hikima da kuma mashru'iyya, halaccin ai addu'a kuma a tofa. An gane ko? Shi yasa muke da annafsu da attaflu, an gane ko, duk a cikin addu'a. Nafasa shine tofi na sama-sama, tafala shine wanda ya dan fito da miyau mai yawa. Duka ya halatta idan an yi addu'a ka yi tofi a ciki. Wannan ya samo asali daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kenan idan dan uwanka hannun shi ko idon shi ko wani abu nashi bai da lafiya, zaka iya riƙe wurin ko ka buɗe wurin kai mai addu'a kai tofi. To ballantana kuma a ce addu'an annabi, ballantana kuma a ce mai tofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa da'a lahu, sai annabi ya mai addu'a, fa bari'a, kai tsaye sai idon ya warke. A lokacin kawai sai idon ya warke. Kaga wata addu'a wanda tafi ƙarfin duk wani magani na zamani, tunda duk wani malami magani yana da buƙatar lokaci ko? In ka ɗan sha maganin wani lokaci sai da izinin Allah sai me, sai abin ya warke. Amma a nan wurin ana yin addu'an nan, annabi yana yin addu'a sai me, sai ido ya warke. Fa ka'an lam yakun bihi waja'un, kai ka ce idan nan gaba ɗaya bai taɓa ciwo ba. Fa atahu raya, sai annabi ya ɗauko tutar nan sai ya ba Aliyu radiyallahu anhu. Fa qala, sai annabi ya ce unfuz ala rislik hatta tanzila bisahatihim, ka riƙe ka tafi a hankali har sai ka isa filinsu, ka isa inda suke su Yahudawan. Sun mad'uhum ila islam, duk da fa yaƙi ake yi, annabi ya ce idan ka isa wurin ka kira su zuwa ga musulunci. Ka duba rahama na addinin musulunci. Ana fa cikin yaƙi, an buga jiya, an buga shekaran jiya, amma da aka zo ranar da za a ci nasaran, amma annabi wahayin cewa fa yau ɗin nan nasara za a samu, za a gama da Yahudawa, amma annabi ya ce me, ka kira su zuwa ga musulunci. Shi yasa duk wanda ya siffanta musulunci a matsayin addini wanda bai da imani, wannan ya yi zalunci kuma ya jahilci addinin musulunci. An gane ko? Saboda kullum addinin musulunci rahama yake abu nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine bashira wala tunaffira. Ka rinka bushara, ka kira mutane, ka rinka san mutane su imani, su karɓi abin da kake zuwa gare shi. Shine sun mad'uhum ila islam wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fi, ka faɗa musu haƙƙin Allah akan musulunci, duk abin da ke da alaƙa na wajibi akan musulunci ka kira su zuwa gare shi. Fa wallahi, manzon Allah yake ce ma Aliyu, bi an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya a hannunka, mutum ɗaya ya shirya albarkacin magananka ko albarkacin aikinka ko mu'amalarka, khairun laka min humrin ni'am, ya fi maka jajayen wato raƙuma da dabbobi, duk wani dabba da dukiya da zaka samu, mutum ɗaya ya zama shiryayye ta hanyar ka ya fi maka wannan alkhairi. Kun ga yaƙi fa aka tafi. To amma ku duba ku ga rahama ta addinin musulunci, kuma aka nuna maka falala. Yanzu a cikinmu nan kowa aka titsiye shi aka ce mai so nawa ka taɓa shiryar da wani karkataccen mutum?
Albarkacin magananka da wa'azinka. Dan mutane suna kuskure, sai a ta tunanin wa'azi na malamai ne, har in an samu matsala ma sai a ci laifin malamai ne, su suka tsaya ba sa wa'azi malamai, ko kuma da an kira ka, malam ya fa kamata ku faɗa ma mutane gaskiya, wajibi ne fa malam ku faɗa. To kai fa mai aikin ka lokacin da kake wannan idan tunanin
Wa'azantar da malamai ne sama da
Ok, shi sama da malamai yake. To masha Allah, kaga wanda ya ce malam ku faɗa mutane gaskiya, malam ya ce shi ne wa'azi masu wa'azi ne. A gane ko? To abin da ya kamata kai, ko da za ka yi wa malamai wa'azi, ka zama mai wa'azantar da malamai, to ka a ce wa'azinka kawai ga malamai ne, ka rinƙa ma mutanen da ke kusa da kai wa'azi. Yanzu dukkanmu nan wurin da za a tsitsiye ka a ce ko da mu'amalarka mai kyau, ko gaskiyanka, ko kirkinka, ko wa'azinka, mutum nawa suka taɓa barin wasu ɗabi'u da suke yi, tun daga wanda bai yi imani ba har cikin musulmi waɗanda suke kangararru, mutum nawa suka taɓa shiryuwa da ta hanyanka? A ce za a rufe masallacin nan, duk wanda bai tuno mutum ɗaya ba zai fita ba. Akwai wanda a nan zai kwana wallahi. Kuma kaga wannan ya nuna cewa akwai gyara kenan ko? Saboda manzo Allah cewa yi mutum ɗaya ya shiru ta hanyarka, ko mutum ɗayan nan fa ba ana nufin ba Yahude kaɗai ba, ko musulmi ne mai shaye-shaye daina shaye-shaye ta hanyarka, ya fi maka dukiyar duk da za ka samu. Idan mutum ɗaya wanda ke wulaƙanta iyalansa ya shiru ta hanyarka, ba ƙaramin lada ba ne, ya fi duk abin da za ka samu. Umurin na'am, manzo Allah ya ce jajayen raƙuma, tunda shi ne abin kwatance na ƙarshe in ana magana. Kamar yanzu ka ce mutum ɗaya ya shiru ta hanyarka ya fi ka samu miliyan 100. To yanzu in aka ce an sa miliyan 100, amma ba za a baka miliyan 100 ba sai ka kawo mutum 100 wanda suka shiri ta hanyanka, ko sai ka kawo mutum 10 da suka shiri ta hanyanka, mutum 10. Wallahi ina gaya ma, kafin sati ya ƙare za ga mutane sun zo da mutane ya shi, kowa ya daina abin da yake yi. Ya aka ka daina? Ai wani ne kullum wa'azi yake mu, saboda za a ba shi 100,000, miliyan 100. An gane? Ce wallahi ya aka ka daina shaye-shaye? Ya ce ai wane, ce ah, dama wani malami ne, dama ya iya wa'azi. An gane ko? To amma falalar da zaka samu da matsayin da zaka samu a wurin Allah, wallahi ya fi wannan miliyan 100 din. Saboda haka kowa mai wa'azi ne. Abin da ake so shine kai wa'azi gwargwadon iliminka. Kar ka zo kana wa'azi na ƙoƙarin shiryar da abokanka kuma wata ran aji ka kwatsam akan mimbari, ba haka ake nufi ba. An gane ko? In dai iliminka bai kai na mimbari ba, to ka ci gaba da yi a ɗaiɗaikun mutane, amma dai kowa mai wa'azi ne. An gane ko? To shine abin da malam yake faɗa mana anan a ƙarƙashin wannan hadisin mai albarka. Yadukuna, malam yace me ma'anan yadukuna? Ay yakhuduna, wato suna ta tattaunawa, suna ta kai komo akan abin da ya shafi wato wanda za a ba ita wannan raya din. So wannan shine abin da ya sawwaka. Na ga lokaci ya tafi, za mu tsaya a nan saboda masail da suke cikin hadisin yana da tsawo. Duk da dai wani lokaci idan aka ɗan ɗauko karatun ya fi kyau a ƙarasa, to amma sun yi tsawo ƙwarai da gaske, za su shiga lokacinmu da yawa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Akwai masu tambaya ko masu ta'aliki da bayani akan karatun da aka yi? Idan babu, sai ni kuma na tambaya. An gane ko? In ba tambaya sai in duba an gani, sai malam ya duba wa ya fi rainawa, sai ya tambaya shi ma. An gane? To Allah ya sa mu dace. Da alama an ɗan fahimci karatun yau ko? Insha Allah. So in Allah ya da karatu na gaba, kamar yadda muka saba, za a ɗan yi brushing, a ɗan yi sama-sama abinda hadisan da ayoyin suka yi, sai mu faɗa kan abin da ya shafi mas'aloli in Allah ya yarda.